Assalamu alaikum. 'Yan uwa mata, ina ga wannan taron wani ne kadai aka yi. Ina ga wannan taron wani ne kadai aka yi. Don sai da ya sa ni ma sai da na yi kuka. Ina ji a cikin ku akwai wanda ya san ni, ko akwai wanda bata san ni ba. Muna da matsaloli da yawa a unguwanmu Kandahar. Masallacin wane ne? Abdul Jabbar, masallacin Mu'azu bin Jabbar, Hajiya Nafisatu Ahmad. Muna da matsaloli da yawa Kandahar. Saboda muna da 'ya'ya maza, 'ya'ya mata. Za ka ga yara, iyaye ba su damu da tarbiyyarsu ba. Za ka ga yara sun hada gungu, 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 suna zaune, ba sana'a yi, ba makaranta, ba abin da yara suke in ban da sace-sace, sai su je su shiga wani abin da bai kamata ba. To, akwai hakkin iyaye mata da hakkin iyaye maza. Duk na ga mazan ba a taba su da yawa ne. Don mafi yawanci maza suna da nasu. Maza, idan yaro, babban abu shine yaro ya ci ya koshi. Idan yaro bai ci ya koshi ba, to ba abin da yaro ba zai yi ba. Kuna gani na ɗin nan? Wallahi ina da yara ɗaiɗai, yaran na ji sun kai guda takwas a hannuna, wanda abokiyar zama na ta rasu ta bar min a hannuna da nawa. To amma bana yadda yaro ya fita bai ci abinci ba, bai karya ba. Kamin ƙarfe 6 na yi, na tabbata na gama abun karyawa. Na ba yaro ya ci kamin ya fita. Don da ni ma'aikaciya ne, na ritaya ne yanzu haka. To amma da jarabawa Ubangiji ya zo hau kaina, sai ya faru daga kan ɗana. Yanzu haka yaro na shine gang leader na Kandahar. Duk wani abun da zai taso, idan ba a samu ɗana a ciki ba, to zai wuya. Na yi kukan duniyan nan har na gaji. Na dawo na danka na barwa Allah komai. A da ina kashi, ina share suliya na da toilet paper ne. Ban san menene buta ba. A yi kashi, a wanke, a yi tsarki, ban san shi ba. Sai da Ubangiji Allah ya nufe ni. Wani ne yana aikin asibiti ya gani ina budurwa ya aure ni, ya musulunta da ni. Na ce na gode wa Allah. To sai Ubangiji Allah ya yi kuma zaman bai nisa da shi ba. Amma mahaifi da guda ɗaya shine babban danmu. Yaro nan duk lokacin da ya gani a cikin takaici, to shine zai zo ya zauna, "Mama, me yake damunki?" Sannan in mayar masa ga abin da yake damuna. Sai ya ce mun, "Mama, mu nemi fita a wajen Ubangiji." Na ce masa, yaron nan zan koma addini na, don ban gane wannan abin da yake tafiya ba. Na zo na yi wani aure. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah mazaje, ku ji tsoron Allah. Ku riƙe matayenku, ku ciyar da matayenku da halal, ku ciyar da 'ya'yanku da halal. Har ni din na kawo matsayin da har namiji zai fita ya bar ni ya gida ba abinci. Namiji zai fita ya bar mace ba abinci, ga 'ya'ya, ina za ta shiga? To dole yaro ya yi sata, dole yaro ya yi shaye-shaye. To dan Allah, dan Annabi, mazaje, ku yi duk inda ku je malamai, ku yi magana wa mazaje. A ɗauki nauyin mata dan Allah, dan Annabi. A ɗauki nauyin mata. Ya dawo ni ne mai cefane a gida. Idan ba a samu yaran na sun ci ba, sai dai yaran da su wuni. Yanzu haka da na ji wannan taron, na ce alhamdulillahi, wani ya kai wannan taron. Na riga kowa zuwa nan wajen taron nan, ina zaune a can ina ta communicate da wata malama. Na ce ban san inda ake zaune ba, a ina ne ake taron? Ta ce min wuri kaza. To ina Allah Allah zo wannan wuri mai da abin da yake cikin ciki na. Namiji zai fita, oho, nafi in ce na'am. Me da a to ki mana sai na dawo. A ina zan je samo? Na yi ritaya, na bar aiki, ina zan samo? Dan 25,000 nake biya na fenco, shine zan ɗaukan ciyar da yara, yi sutura, makarantar yara. Islamiya ni ne, makarantar boko ni ne, suturan kaina ni ne, abincin cikin gida ni ne. Jama'a, ku ji tausayin mata dan Allah. A duk inda kuke maza, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah dan Allah. Ina roƙon ku akan wannan irin zama har yasa na ce ma yaron nan, ba zan iya ba, zan koma addini na, zan koma. Na ce to ai ba bambanci da basa yanda take zaune take faskare a jeji, ba bambanci. Wannan irin rayuwa ne wannan? Sai wani malami ne da na je Islamic Institute, na je na rijista, na je na sayi form na cika, na ce to wannan zaman jahilci nan ba zai ishe ni ba. Na tafi na sayi form, na je na yi shekara na 6 a guri na dinga sinta abubuwa da ɗaya da ɗaya da ɗaya ke ta min amfani. Jama'a Allah, To shine fa ya kawo ni war haka, ina zaune a gidan mijina, na yi haƙuri. To dan Allah mata, ku yi haƙuri akan 'ya'yanku. Ku zauna duk wahala, kai wahala kan 'ya'yanka. Kada ku yarda mu bar wayannan yaran. Duk komai kashin abinci ka dinga ka baiwa yaro ya ci kamin nan ya fita tafi duk inda zai tafi. Na gode wa Allah. Assalamu alaikum.